Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Rafi'u darajatil wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. To baƙona da ya dawo tun daga Jos da kafa, za a je a yi mishi treatment. Saboda duniyan nan yanzu duk abin da wani zai iya cewa an yi kaza ko an yi kaza, to ga kuɗi. Yanzu za a je a yi mishi treatment. Naira 200,000 ne. Yanzu zan bayar a je a yi mishi treatment, kafafuwansa yake min sun kumbura. Kuma na gani gaskiya ne, sai da aka ba shi ruwan zafi. Yanzu zan kai kuɗin nan a kai shi asibiti, a yi mishi treatment, a duba jikin shi. Idan an duba jikin shi an tabbatar ya samu lafiya, ni Mohammed, idan sirri ne ya kawo shi guna, zan ba shi sirrin da tun da Allah ya halicce shi bai taɓa samu ba. Idan manufan mota ne ya kawo shi zan ba, in manufan gida ne ya dawo da shi zan ba. Kalmomin nan da nake faɗa ba wai wani ya zo guna nake magana a kai don in baka ba fa, no. Abun da ya yi ne jarumta, kece mun a dare ne yake tafiya, ranar ranar yana da yawa kuma yana azumi. Ai da Saudiya da ƙafa ake zuwa. Dalilin me? Dalilin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi kowa, ba wanda zai kai Annabi. To, shi da kanshi ma ya ba da rai ne yanda nake tausayi wa al'umma. Ya amince zai zo ya kalle ni. Zai yi tafiya da ƙafa daga garinsu zuwa nan. Mai gida, wannan ma na maza ne. Dan matsoraci ne ba zai ban fara ba. Fatoyin da na ce zan bayar ban manta ba, bari in gama da baƙina. Za mu samu juna lokacin da ya dace. Muhammad daga Jos, mutumin kirki, wanda muka haɗu da kai a Agora Hotel, Agora Hotel na Abuja, First Neja, a wannan Navy, sojojin Navy suna kallon Agora Hotel ai. Kayi jarumta. Ya kama mana hotel, Agora Hotel. Mun kai mu 10. Kowane ɗaki ɗaya 20,000 20,000. Bai fasa ba. Kwana 8, ka yi lissafi. Abincinmu na rana naira 50,000, na dare 50,000, na safe 50,000, kwana 8. Ina so ka kira ni a waya, ni ma zan nuna ma ni waye. Saboda me yasa? Abin da ya wuce ka zan jawo ka samu. Abin da bai zo ba ma kwata-kwata in ka dame ni ne fa. Ba na yi ko da yaushe fa, da tsutsa ake yi. Annabi Suleiman ya ce da Balkisa ya tura mishi wa'yansu sarƙoƙi, a sa igiya a ciki kuma mutum kar ya ɓula, aljani kar ya ɓula. Amma sarƙoƙin nan a sa igiya a ciki. Akwai wani tsutsa yana cikin bishiyan kaɗanya ne. Wannan ne ta dawo ta ce zan iya yi, ni zan iya yin abun da gobe, abun da zai yi kamata ya faru a gobe zan maka yau. Annabi Suleiman. Sirrinsa ne yana da shi. Bai da wuya ma na gaya ma kai ma za ka iya yi wa kanka ko ka yi wa mutum. Misali, in gobe mutum zai samu 100,000 ko 200, yau ya samu, in goben ya dawo ba zai samu ba. Muna yi. Ba wai mu nuna mu ifrit ne da mu ko kuma hanyar arnanci ne, da gaske ne ya faru a Bani Isra'ila. Yana nan yanzu, ba karya ba ne ba. Mai gida, ka tambayin da zancen kuɗin aljanu. Akwai duk wanda ya ce maka ba a saukar da kuɗi, ya yi karya. Duk wanda ya ce maka ba a yin transfer a CBN ko kuma a banki, ya yi karya, ana ja. Amma sai ka samu na gaske. Billahi ana ja. Bari baka tarihi, ka shiga Google ka tambaya ka ji. Akwai wani mutum ana kiran shi Baba Sora. Kasan Mali, Baba Sora. Ka rubuta, dan Allah ka rubuta a Google, wannan, a Google. Ka rubuta Baba Sora Mali, ka shiga history na shi ka gani. Ya je Dubai, ya ce musu zai iya jawo kuɗin da yake cikin bank mount ya kawo a bankinsu dala miliyan 500. Suka ce ba zai yi ba. Mutum ɗaya ba zai iya samun dala miliyan 500 ba. Ya ce magana ne, zan iya yi. Suka ce to ga bankin empty, ba komai, ka yi. Sai da ya jawo wannan kuɗin ya dawo da shi, aka saka inji aka irga aka ga daidai ne. 'Yan Dubai suka ce mai kai, wannan ba hanya mai kyau ba ne. Mu fa tsari ne bankuna.
Ta yaya za a cire a banki kaza a kawo? Ya ce zai nuna musu shi shi ne. Baba Sora a cikin kwana 7 ya saya jirgin sama guda 12, guda 12 jirgin sama. Akwai Air Dubai, akwai Air Qatar, akwai Air Faransa. Jirgin sama 12 a rana ɗaya ya siya. Mai gida idan baya jan kuɗi, waye ne zai bashi wannan? Baya noma, baya aiki, baya komai. Akwai sirri wanda Allah ya so aljanu su baka za su baka. Wanda Allah bai so ba, ba za ka samu. Duk malamin da zai zo na media, ina juya kuɗi, ina baka kuɗi, kaga yana ɗaga kuɗi yana wasa da shi, ba zamfari ne. Wanda ya yi ba za ma ka haɗu da shi ba. In ka haɗu da shi ma ba za ka ga yanayin ba, sai ka dame shi zai ma aiki. Shi ne gaskiya. Amma ku kiyaye a social media, wanda suke nuna muku kuɗi a kwali, wanda suke nuna muku a akwati, ƙaryansu ne, ba nasu ba ne. Ko da nasu ne, bare ya wuce 20,000 ba. Sai su sa wani abu a ƙasan kwalin, sai su barbata 20,000 ɗin a sama. In ka gani za ka ɗauka gaskiya ne, ƙarya ne. Ba wanda ya iya fa, wanda ya iya ba za ka same shi a sauƙi ba fa. Duk malamin da ka same shi a sauƙi, kuna haɗuwa shi yake kiran ka, ba abin da ya iya. Duk malamin da ka ga kun yi magana yana ta kiranka da kansa, ba a fara aiki ba, bai siya kayan aiki aro ba, bai yi komai ba, no. Kawai ka kira shi kace ina son ma aiki, amma idan na shirya zan neme ka. Yayi ta kiranka a waya, maƙaryaci ne. Mai gaskiya ma da idon mai gaskiya da mara gaskiya daban ne. Yana da baƙi ne sosai. A yau mutum 37 zan je in sallame shi. Idan na gama zan yi bidiyo special yau. Zan yi bidiyo na ban mamaki. Zan yi bidiyo wanda kai ma baka tsammani ina da wannan sirrin ba. In ya wuce ka, in ya wuce ka, kai ka ja a kanka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.